به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يوم Litinin 6 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratul Ahzab. Za mu tashi darasi na biyu insha Allah a cikin Suratul Ahzab. A satin da ya wuce mun tsaya aya ta 4, ta 5. Za mu tashi aya ta 4, faro daga aya ta 4 mu gani ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah madaukakin sarki, a mun karanta wannan aya a satin da ya gabata, yana magana ne akan babu wani mutum guda ɗaya da aka sa masa zuciya guda biyu a cikin ƙirjinsa. Allah tabaraka ta'ala bai yi wannan ba, kuma ba wanda yake da wannan. Sannan Allah ya yi hukunci akan wasu abubuwa guda biyu da ake aikatawa ko sama da haka na laifi. Zihari, za mu bayani akan zihari. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Matan da kuke zihari da su ba iyayenku ba ne. Abu na biyu, tabanni, ka riƙi ɗa da ba kai ka haife shi ba ka mai da shi ɗanka. Wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum. Sai Allah ya rufe da cewa wannan maganganunku ne da bakinku kawai, ba gaskiya ba ne. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Allah shine yake faɗan gaskiya kuma yake shiryarwa zuwa ga hanya ta ƙwarai. Akwai hukunci na zihari. Idan an ce zihari, shine mutum ya kamanta matarsa da yake aure ta sunna da uwarsa. Idan mutum yana so ya haramta wa kansa iyalin shi matarsa, sai ya kamanta matarsa da uwarsa, ya ce wance ta yi kama da uwarsa, gadon bayan wance kamar na uwarsa, fuskar wance kamar na uwarsa, abu kaza na wance matarsa kamar na uwarsa. Kun ga ai uwarsa haram ne a gare shi. To bayan uwarsa kuma akwai yar uwarsa, yarsa ko kanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma zihari ne. Mutum ya kamanta matarsa da kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ko da yarsa, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Daga cikin wanda suke haramun ne a gare shi, ko a wajen shayarwa ko a wajen sarakuta. Wannan haram ne kuma bai da kyau, saboda Allah ya ce alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah ya ce ƙarya suke, munkari ne na zance suke faɗa kuma da ƙarya. Mai zihari ya haramta wa kansa abin da Allah bai haramta masa ba. Ka haramta wa kanka matarka, Ta hanyar kamanta ta da mahaifiyarka, alhali matarka ba mahaifiyarka ba ne. Zihari saki ne a jahiliya. Idan mutum yana so ya rabu da matarsa, kawai sai mata zihari, sai kwatanta ta da uwarsa a lokacin jahiliya. Amma da musulunci ya zo sai ce a'a, ba za a yi wannan ba, sai musanta shi, ya hana shi, ya hana aikata haka. Sai mai da shi kamar wata rantsuwa ce da in an yi za a yi mata kafara, za a warware wannan rantsuwa. An yi kuskure amma za a yi mata kafara. Don haka duk wanda ya kamanta matarsa da uwarsa ko ‘yar uwarsa, to haramun ce ɗin a gare shi. Daidai yake da ya ce wallahi tallahi ba shi ba ita, sai ya yi kafarar rantsuwan kuma ba zai kusance ta ba kafin wato ya yi zihari, ya yi kafara, sai ya yi kafara tukuna, kamar yadda Allah ya kawo a cikin suratul Mujadala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Tirmidhi, wani yayi zihari a lokacinsa, ya ce la taqrabha, kar ka yadda ka kusanci matarka hatta taf'ala ma amaraka Allah bihi, sai ka aikata abin da Allah ya umarce ka da shi kai. Dan haka idan mai zihari ya so ya mai da matarsa, da ya ce barai kusance ta ba saboda haramun ce gare shi, to sai ya yi abin da Allah ya ce fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir wa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa wa man lam yastati fa it'amu 60 miskina. Shin Mujadala. Waɗannan ayoyi guda biyu cikin suratul Mujadala suna da alaƙa da wannan aya da aka karanta mana cikin suratu Al-Ahzab, cewa ga yadda ake warware rantsuwar zihari. Ko da wani ya kuskure ya je ya kamanta matarsa da uwarsa ko da 'yar uwarsa, to ga yadda zai warware. Dole sai ya yi kafara, wannan tilas ne, babu gudu babu ja da baya. Kuma wannan shine maganar da malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. A kafara ta zihari ana yin ta ne a jere. Dole kai na farko, in ka gagara kai na biyu, in ka gagara kai na uku, haka ake. Na farko dai itqu raqaba, zaka yanta baiwa ne, yanta wuyaye. Baiwa zaka samu musulma mumina ka yanta ta. Idan baka samu hali ba, ko baka samu kuɗinta ba, ko baka da ita amma kana da kuɗinta, sai ka siyo ta ka yanta ta. Ko kuma babu ita irin yanzu, za ka wahala ba za ka samu ba, to sai ka yi siyamu shaharai ne mutatabi'ain, azumin wata 2 a jere. Idan mutum bai zai iya ba saboda rashin lafiya ko wani larura, to sai ya tsallaka option na uku, shine it'amu 60 miskinan, ciyar da miskinai guda 60. Kun ga na farko yanta baiwa, in babu baiwar a siyo ta, a nemi kuɗinta a siya a yanta ta, a mai da ita ɗa ko ɗiya. Idan ba a samu wannan dama ba, to sai ya azumin wata 2 a jere. Bara a yi azumi ba sai an kasa biyan kuɗin baiwa. Sannan ba za a ƙin biyan kuɗin, ba za a ƙi yin azumi ba sai in an kasa me, in an aka kasa yin azumi kuma, to sai kuma a ciyar da miskini 60. Ba za a ciyar da miskini 60 ba sai an kasa yin azumi. Samu mutane mabukata mutum 60 a ba su ci su ƙoshi na yinin su guda. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu wa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ce zalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Wa man lam yajid, ka gani, Allah ce wanda bai samu ba, wanda bai sa, sai in ka rasa, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Sai Allah ya daɗa cewa fa man lam yastati', wanda bai zai iya yin azumi ba, dan shi azumi ba za a ce fa man lam yajid ba, fa man lam yastati' za a ce fa it'amu 60 miskina. Ina fata ana fahimta, zai ciyar da miskini ainihin wato 60. Bai wanda zai yanta sharaɗi ne ta zama mumina, a saboda Allah, kamar yadda aka faɗa a cikin kafara ta kisan kai, Allah ya ce wa man qatala mu'minan Khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina, raqabatin mu'mina. Haka kafaratu zihari ma ake kiyasinta lalle a yanta baiwa wacce take mumina. Wannan shine sharaɗin ingancin wato a kafara da azumi, shine zama kamar haka: ba a yin azumi sai an gagara yantawa, sannan kuma azumin dole fa a jere za a yi kuma guda 60, shaharai ne 30 30 mutatabi'ai ne, ko 29 29 idan watan haka yake. Ba a raba tsakaninsu, sai dai inda azumi, sai dai inda wani azumi da ya gindaya na wajibi, kamar azumin Ramadan ya gindaya, ko kuma aka zo sallar Idi karama ko babba, ko kuma ayyamu tashrik, kwanakin nan guda uku na bayan babbar sallah, kwanakin yanyane, 1, 11, 12, 13 ga wata, ko kuma uzuri na tafiya ya kama mutum da zai iya yin azumi ba, yana kan tafiya, tunda na Ramadan ma ana iya sauke shi ai in ana kan tafiya ko to ka fara azumin zihari ma in mutum yana tafiya zai iya saukewa, ko rashin lafiya. Wannan shine aka ba da dama mutum ya yanke attatabu ɗin nan, wannan jeran tasu da aka ce. Abu na uku, ko mutum zai yi niyyar azumin kafara ne tun daga asubahi, ketowar alfijir, har zuwa faduwar rana. Idan kuma mutum ciyarwa zai yi, sai ya kasa yin azumi sai ya ciyar. Sannan kuma duk miskinin da zaka ciyar, ba a ciyar da arne sai musulmi. Musulmi zai tara guda 60. Duk inda aka ce a ciyar da miskini a addini na kafara, to musulmi ake nema a ciyar. Ka nemi miskini musulmi ɗa wanda ya halatta a bashi zakka, wanda da ana ba da zakka za a bashi zakka ya karɓa, to irin wannan. Sannan kuma lallai niyya tana da kyau, dole sai an yi niyya. In mutum ya dai ta ba wa mutane abinci haka bai niyya ba, wallahi bai ba, saboda innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa da sauransu. Wata mata an samu matsala tsakaninta da mijinta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce. A ita ce Khawla bint Malik bin Sa'labata radiyallahu anha. Ta ce mijina mai suna Aus ibn Samit, Aus ibn Samit ya mini zihari. Ta zo gurin Annabi ta gaya mai, ta ce da shi, ya Rasulullah, kaga abin da mijina yayi, ya kamanta ni da uwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tattaunawa da ita, yana ce da ita, ittaqillah fa innahu ibnu ammiki, ki ji tsoron Allah fa, dan gidan babbanki ne, dan gidan babbanki ne. Ta faɗa ya faɗa, tana ya manzon Allah, mijina ya mun zihari. Shine Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai Annabi ya ce to in haka ne ki je ki ce yan baiwa, kamar yadda muka faɗa da su. Ta ce la yajidu, bai da hali. Wannan a Madina kai wannan. Wanda Allah ya ce to fa yasumu shahrayn mutatabi'ain, ki gaya mai yaje azumin wata 2 a jere. Ta ce ya Rasulullah, innahu shaykhun kabir, tsoho ne ba, ina zai iya azumin wata 2 a jere, Ramadan ɗin ma yake. Ta ce ma bi min siyam, ba zai iya azumi ba. Wanda Allah ya ce to falyut'im 60 miskina, ki je ki ce ciyar da miskinai guda 60. Matan nan sai ta ce ya Rasulullah, ma inda min shay'in yatasaddaqu bihi, bai da komai, bai da abin da zai sadaka da shi, shi ba zai iya komai ba. Ta ce sai Annabi ya ce to ba laifi, bari in taimake shi, zan ba shi kwando guda na dabino. Manzo Allah ya ce masa, ya ce haka. Sai ta ce ya Rasulullah, ni ma zan taimaka masa. Matar ce za ta taimake shi ya kafara. Sai ya ce to kin kyauta, maza maza fadhhabi, tafi, fa at'imi biha anhu 60 miskinan warji'i ila ibn ammiki. Ku je ku ciyar da miskinin 60 a maimakon shi, shikenan ki dawo, auren ku ya dawo. Ina fata ana fahimta. Wannan hadisi Abu Dawud da ya ruwaito shi. To wannan shine bayani na zihari.
Duk wanda ya zihari da matarsa ya nuna ta, ya kamanta jikinta da wani abu na uwarsa, to fa an samu matsala. Sai a kiyaye, ko uwa ko ‘yar uwa, duk wacce take haram ne gare ka ka aure ta. To abin da za ka yi kenan. To sai kuma yanzu yau za mu shiga hukunci na gaba, shine hukuncin kiran mutum ba da sunan ubansa ba. Na'am, malam.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani tunda ya hana, ya haramta tabanni. Kamar yadda na gaya muku, tabanni shine mutum ya da'awar ɗan da ba nasa ba, ko ya ce nasa ne, ya sa masa sunansa, kamar yadda Zaidu ɗan Harisa annabi yake kiransa da Zaidu bin Muhammad. To Allah ya ce kar ku kira kowa da sunan inda yana da uba, to ku kira shi sunan ubansa. Ud'uhum li abaihim, ku kiraye su da sunan nakin iyayensu. Wannan ita ce a tariqatu salima fi mu'amalati al-ibn al-mutabanni, hanya kubutacciya wajen mu'amala da ɗan da aka yi masa tabanni. Wannan shine yafi dacewa a wajen Allah kuma shi fi adalci. Insibu haula ila aba wato waɗannan ila aba'in, waɗannan wato waɗanda kuka yi musu tabanni, al'ala kenan, ku danganta su zuwa ga iyayensu. Wannan dangantaka na ubansu shine fa yafi dacewa, shine yafi adalci a wajen Allah. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa ya kawo cewa Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi dan Umar cewa Zaid bin Harisa Maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a cewa da ba a kiransa da kowa sai dai a ce Zaid bin Muhammad. Sunan babansa Harisa, amma sai ake kiransa Zaid bin Muhammad. Me ya faru? Saboda Annabi ya ɗauke shi, ya kawo shi gidansa, ya ajiye shi kamar ɗansa ne, yana masa hidima, kawai sai ake cin shi Zaid bin Muhammad. A lokacin hukuncin da ake na jahiliya, na ka ɗauki ɗan wani ka mai da shi naka, a kira shi da sunanka, duk da ba kai ka haife shi ba, ba hana ba. To sai da Allah ya saukar da wannan aya da aka karanta mana, ud'uhum li abaihim, ku dinga kiransu da sunan iyayensu. To kaga daga nan Allah ya haramta ka kira ɗan ƙaninka da sunanka, ɗan yayanka da sunanka, ɗan gidan yarka ka ɗauko shi gidanka yana cin arziki, ko ɗan yayanka yana cin arziki, a kira shi da sunan ubansa. ‘Ya'yanka da sunan ka, ‘ya'yan ɗan uwanka da sunan babansu. Wannan shine yafi dacewa. Duk yadda kake so, to Allah ya hana. Kawai da Allah ya saukar da aya, sai manzo Allah ya kalli Zaidu ya ce, Zaidu, anta Zaidu bin Harisa ibn Shirahil, daga yau sunanka Zaidu bin Harisa ibn Shirahil. Allah ya hana mu mu kira ka da sunan wanda ba na babanka ba. Shi Zaidu ribato shi aka yi a matsayin ribataccen yaƙi cikin wasu yaƙuƙuka da aka yi. To sai aka kawo shi Makka talla, kamar yadda da ake sai da bayi. Shi wannan Zaid bin Harisa aka kawo shi Makka talla, aka kasa shi a kasuwa, aka sai da shi a Makka. Wani mutum mai suna Hakim ibn Hizam shine ya sayi Zaid bin Harisa. Shi kuma da ya saye shi sai ya ba da shi kyautarsa zuwa ga wata gwaggwansa, ammarsa kenan, ita ce Khadija. Ita kuma Khadija, Allah ya yarda da ita, sai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kawai da aka ba annabi shi, annabi ga yaron ya burge shi, ya kayatar da shi, kawai sai aka canja mai suna, aka sa mai Zaid bin Muhammad. Sai da Allah ya saukar da wannan aya ta cikin suratul Ahzab, du'uhum li abaihim huwa qasatu inda Allah, sai aka dawo ana ce da shi Zaid ibn Harisa. Allah ce fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Idan ba ku san iyayensu ba, to ai yan uwanku ne a addini, wa mawalikum, da kuma maula maula majibanta al'amuranku. Wannan nuni ne Allah ya yi mana Yanda za mu yi mu'amala da waɗannan adi'iyya ɗin, waɗanda wato ake danganta su zuwa ga iyayen da ba nasu ba. Ku danganta waɗannan zuwa ga iyayensu na haƙiƙa. Wannan shi yafi adalci a wajen Allah, kuma shi ne yafi ɗaukaka a wajen iyayen, yafi girma a wajen 'ya'yan. Kowane ɗa a kai shi wajen ubansa. Fa in lam ta'lamu aba'ahum al-haqiqiyyina, idan ba ku san haƙiƙanin iyayensu ba da za ku danganta su zuwa gare shi, to waɗannan al'adiyya ai ƴan uwanku ne addini da kuma aƙida, kuma su ne mawalikum, maula maulanku kenan. Ku ce kawai mai ya za ku rinka ce da su ya akhi, ya ɗan uwana, ko ya maulaya. Fa ikhwanukum, ku rinka ce ya akhi, ya ɗan uwana, ko wa mawalikum, ya maulaya. Ya halatta ku daina danganta su zuwa ga waɗanda ba su ne iyayensu na shari'a ba. Ya zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah yana cewa man du'iya ila ghairi abihi, duk wanda ake kiransa zuwa ga wani wanda ba ubansa ba, kuma ya san wannan ba ubansa ba ne, to falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadi wurin zamansa a cikin wutar jahannama kafin ma ya mutu. Duk wanda ya bari aka danganta shi zuwa ga wani ba ubansa ba, kuma ya san ba ubansa ba ne, wataƙila dan ya rena ubansa, ko dan ubansa talaka ne, ko dan ubansa bai da ƙarfi, ko dan ubansa wani mutum ne ba mai daraja ba, ya ɓoye ubansa, ya aro sunan wani ya sa a matsayin ubansa, wannan ya tanadi wurin zamansa a gidan wutar jahannama. Amma ya halatta mutum ya danganta kansa zuwa ga kakansa. Ka tsallake babanka, ka sa a kira ka da sunan kakanka, wannan ba laifi ba ne. Manzo Allah ce ana ibnu, ya ce ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Ai sunan baban Annabi Abdullahi ne, amma sai ce ana ibn al-Muttalib. Da haka ya halatta yanzu sunana ni Abdullah Usman Umar, an gane? To in na ga dama zan ce sunana Abdullah Ibn Umar, na tsallake babana in ɗora sunan kakana, saboda kakan na ai shi ya haifi babana. To wannan a shari'a an ba da dama, ba laifi ba ne. Dangane da wannan laƙabi, mutum yana iya danganta kansa ga laƙabin ƙabilarsu, alfullata, alhausawi, an gane, ko ba yarabe ne shi, ko ba teri, ko ba Indiya, ko ma me ma dai, a sunansa ya iya makalawa da sunan ƙabilarsa bayan ya faɗi sunan ubansa. Wannan ba laifi ba ne. Wannan ayar tana nuna mana cewa ashe su almujtama'ul jahili, lokaci na jahiliya, inda mutanen jahiliya suke, suna da wasu alaƙoƙi waɗanda suke na kurakurai, amma musulunci da ya zo ya gyara shi, ya kyautata shi, ya ce ga yadda za a yi, aka hana, aka ce ga yadda ya kamata a yi. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya ce babu laifi a gare ku idan kun yi haka, amma abin da kuka yi na kuskure sai ku nemi Allah Ubangiji ya muku afuwa, ya yafe muku. Walaysa alaikum junahun fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya mana nuni akan sauƙi da raf'il haraj a cikin shari'a. Walaysa alaikum junahun fima aqtatum bihi, amma abin da kuka yi na kuskure to babu laifi. Walakin, amma za a kama ku da laifi ne ma ta'ammadat wato a qulubukum, abin da zukatanku suka yi da gangan, abin da kuka yi da gangan shine Allah zai muku azaba. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Lalle Allah mai gafara ne, mai kuma tausayi, mai jin kai subhanahu wata'ala. Da haka ya koyan uwana, ku gane cewa shari'ar Allah ita ce zaman lafiya, ba ra'ayi ba, ba yanda nake so na aikata abu ba. Daga cikin hukunce-hukunce da malamai suka ainihin wato gano a cikin wannan aya mai albarka shine cewa kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kada a tauye. Yanzu uba ya haifi ɗa, ya za a je a danganta shi da wani wanda bai haife shi ba? To sannan kuma yanzu matarka ai ba uwarka ba ne, to ya za ka kamanta matarka da uwarka? Fa ta kulli dhi haqqin haqqahu, ba daidai ba ne. Kuma ya za ka haramta wa matarka, ka haramta matarka ta halal gare ka ta hanyar kamanta ta da uwar da ta haife ka? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko da a jahiliya su suna yi, ko a musulunci bai.
Bai kamata ku yi wannan ba. Sannan da'awar ɗan wani naka, hankaka kenan, mai da ɗan wani naka, shi ma da an yi, amma yanzu a daina yi. Ba wai an hana ka ɗauko ɗan wani ka riƙe ba, ba hana ka ɗauko ɗan wani ka yi mai tarbiyya ba, ba hana ka ɗauko ɗan wani ka taimake shi ba, amma an hana ka ɗauko ɗan wani ka maƙala masa sunanka ka kori sunan ubansa. A'a, ba a yin haka. Lalle kowa a mai da shi zuwa gurin ubansa da ya haife shi. Allah ya ganar da mu. Don haka waɗannan su ne abubuwan da ayar ta koyar da mu. To sai kuma ayar yanzu za ta yi mana bayani akan me ya wajaba akan muminai dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma dangi da 'yan uwa, ya ya kamata a mu'amalanci juna. Aya ta 6 cikin suratul Ahzab. Annabiyyu na.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yafi cancantar mu'mine fiye da kawukansu. Aula fil mahabbati wat ta'a. Idan manzon Allah ya kiraye mu'mine zuwa wani abu, idan rayukanku suka kiraye ku zuwa ga wani abu, to ku fifita abin da annabi ya ce ku yi sama da abin da zuciyarku take so, saboda annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Saboda shi manzon Allah ba zai taba kiranka ba sai zuwa ga abin da zai amfane ka, amma zuciyarka ba za ta iya kiranka zuwa ga abin da zai halakar da kai, duk da zuciyarka ce. Kun gane bambancin? Shi annabi, fassarar annabi aula bil mu'minina min anfusihim, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zai taba gayyatar ka, bai zai taba sa ka, bai zai taba kwadaitar da kai ka aikata wani abu ba da zai cutar da kai, bai zai taba yi ba. Duk abin da annabi ya ce ka yi, to alheri ne da amfani. To zuciyarka da ranka fa da kake so za ta iya kiranka ta sa ka ka aikata abin da zai halakar da kai. Ba shine ma kake je ana cewa a ai wane ya biye son zuciyarsa, wane ya biye ra'ayinsa. To annabi aula bil mu'minina min anfusihim ya fi ka son kanka da kanka, kuma ya fi ka cancantar kanka da kanka, ya fi ka tausayin kanka da kanka, ya fi zuciyarka tausayinka, ta yadda ba zai taɓa kiranka zuwa ga abin da zai cutar da kai ba, amma kuma zuciyarka za ta iya kiranka abin da zai iya cutar da kai. Don haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana maganarsa, to fil mahabbati, ka fi son annabi sama da ranka, shine ma'anar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan kuma ka fi wa annabi da'a sama da ranka, shine ma'anar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, innama masali wa masal ummati, misali na da misalin al'ummata, ka masali rajulin istawqada naran, kamar mutum ne da ya hura wuta, wa ja'alat ad-dawabu wal firashu yaqa'na fihi, da dabbobi da kwari suka yi ta fadawa cikin wannan wuta da bawan Allah ya hura. Yace wa ana akhidun bi hujazikum, ni kuma na riƙe ƙugunku, wato madauran lawurjanku, madauran ƙugunku, madauran wandanku. In kana so ka riƙe mutum inda ba zai kubuce ba, kaka kama wuyan rigansa ko ka kama bayan rigansa, zai iya ballewa. Inda za ka riƙe shi ba zai iya guduwa ba, riƙe lawurjansa, riƙe madauran wandansa, shine mariƙar da duk inda zai je bai zai tafi ba. Kun gane wannan? Duk wanda kaga ya kamo wani, wai ya kama wani, Wai ya riƙe rigarsa ta baya ko wai ya riƙo wuyansa, ai zai iya farke rigar ya gudu. Ina fata ana mai wando ku kafin ya cire shi za ku yi rikici da shi. To in ka ga wani ya kamo wani ya riƙo wuyansa ko na ina bai iya riƙo ba, shi ma wanda aka kama bai da wayo ne. Amma wanda ka ga ya riƙo ka ya riƙe ƙugunka haka, to ka kamu, wannan tabbas ba inda za ka. To manzo Allah ya ce ni na riƙe ƙugu ina cewa ku daina faɗawa. An hura wuta, ƙwari suna faɗawa, yana ta kore su, mutane sauran dabbobi suna ta faɗawa. To kamar mutane sun zo suna ta faɗawa halaka, annabi yana cewa ku daina, ku daina, ku daina, ku daina, ku daina. Ina fata ana fahimta. Yace wa antum taqtahimuna fi daka annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Ulul arham dangi waɗanda suke watakila uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko kuma wanda suke uwa ɗaya waɗannan suna uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya zir ko uba ɗaya zir. Ina fatan kuna fahimta. To waɗannan su waɗanda suke ‘yan dangi su suka fi cancanta sashensu da sashensu. Ko a wajen gado ne ma ai sai an fifita su a junansu kafin a tsallaka wani. Fi kitabi lahi, a cikin littafin Allah, minal mu'minina wal muhajirin, sama da mu'minai da masu hijira. Illa an tafalu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai za ku aikata wa waliyanku abu na kyau sananne a shari'a. Wa kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya kasance abu ne rubutacce a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirin wannan aya yayi bayanai masu kyau dangane da ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake wa mu'minai, ta yadda ya kamanta a cikin wannan hadisi kamar dabbobi ne suke fadawa wuta da ƙwari suke fadawa wuta, amma shi yana korar kar su fada wuta. Kenan annabi yana son ku kar ku halaka, annabi yana son ku kar ku fada halaka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wa sallam masoyi ne gare mu, kuma mai ƙauna ne gare mu, kuma duk abin da zai bata mana annabi baya son abin da zai bakanta mana alaihi salatu wassalam. Duk abin da zai faranta mana shi manzon Allah yake so. Kaga ai soyayya ta kai wannan shafaka ne ta manzon Allah ala ummatihi da nasiha ga al'ummarsa, shi yasa ya zamanto aula bihim min anfusihim. Yasa hadisi na Abu Huraira annabi ya ce ma min mu'minin illa wa ana aula nasi bihi fi dunya wal akhirah. Ba wani mumini a duniya wallahi face na fi kowane mutum cancanta a gare shi duniya da lahira. Yace in kun ga dama ku karanta wannan ayar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yace in ba ku gane ba, fa ayyuma mu'minin taraka malan, duk muminin da ya bar dukiya fali warasatihi, to na magadansa ne, asabatuhu man kanu, asabarsa ko suwaye ma asibai kenan. Fa in taraka dainan aw daya'an, in ya bar bashi ko ya bar wani nauyi, faliyatini fa ana maulahu, a zo mini. In ka samu kuɗi ka je a cinye gado, in ka bar nauyi a zo gurin annabi. Kaga annabi aula bil mu'minina min anfusihim. In kuɗi ne ku je ku ci kuɗin ku, in wahala ne a zo masa shi zai biya. Haka yi ta rayuwa alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Shi sa Imam Ahmad ya ruwaito hadisi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, manzo Allah yana cewa ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi, duk wani mu'mini ni na fi shi gaba da shi akan kansa. Fa ayyuma rajulin mata wa taraka daynan fa ilayya, duk mutumin da ya mutu ya bar bashi a zo wuri na zan biya masa. Wa man taraka malan fa liwarasati, wanda kuma ya bar kuɗi ba bashi ya bari ba, magadan su je su gaje shi, kana kawo mini komai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine yake nuna ya kamata ka fi son annabi sama da kai, sama da ranka, alayhi salatu wassalam. Sababin saukan wannan aya shine abin da aka ruwaito cewa A manzo Allah sallallahu alaihi ya nufaci tafiya yaƙin Tabuka, yace mutane ku fito. Sai wasu suka ce a mu ba za mu fita ba sai mun nemi izinin iyayenmu da iyayenmu maza da matansu. Shine Allah Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace fa huwa aula min al-abawaini bi tariq al-aula. Yace ni in ce ku zo ku tafi kuma ku je kuna neman shawara a wani wuri, to ai annabi ya mafi iyayen. Kaji, annabi ya fi babanka, annabi ya fi mahaifiyarka. Magana annabi in ana yin ta ba magana kowa kowa ya shi. Ana ganewa? Wa azwajuhum ummahatuhum, matan annabi su ma sun samu wani matsayi bayan shi, iyaye ne gare ku, ai bi manzilati ummahatikum, a matsayin iyayenku mata suke, matan annabi. Yanzu Aisha bata haife ka ba amma ma uwa ce gare ka. Nana Hafsa bata haife ka ba amma uwa ce gare ka. Nana Zainab bata haife ka ba amma uwa ce gare ka. Fil ihtirami wal ikram, wajen girmamawa da mutuntawa, da kuma fi hurmatin zawaji bihinna, haramun ne mutum ya auri mata annabi kamar yadda haram ne ya auri uwarsa. Shine wa azwajuhu ummahatu. Amma duk wani wanda ba wannan ba, kamar wajen kallon su da keɓanta da su da gadan su, ba su da bambanci da sauran mata gaba ɗaya. Matan annabi ko da an ce wa azwaju ummahatuhum, matan annabi kamar iyaye ne, to bai halatta ka zuba musu ido kai ta kallon su ba kamar yadda zaka kalli uwar da ta haife ka ba, a'a. Sannan bai halatta ka keɓanta da ɗaya daga cikin su ba, dole ta sama hijabi ta lulluɓe, duk da bai halatta ita ka aure ta ba. Sannan da aka ce matar annabi uwa ce gare ka, to ba cewa aka in ta mutu zaka ci gadon ta ba. Kenan kamar uwa ce a wasu ɓangarori wajen mai girmamawa da kuma mutuntawa da kuma haramcin kar a aure su, amma sauran hukunci na shari'a duk ɗaya suke da mata al'ajnabiyat. Sannan Allah ya yi bayani akan gado, shine gabar ayar ta gaba, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin. Dangi na kusa, ulul arham, waɗannan su suka fi cancanta a wajen gado sama da dukkan muminai da masu hijira, almuhajirin, dukansu gaba ɗaya. Amma ba laifi ku taimaka wa juna, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana zalika fil kitabi mastura. Abinda ake nufi da ulul arham a cikin wannan aya da Allah ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, ana nufin danginka na kusa waɗanda wato dangantaka ta haifayya ta haɗa ku, kamar ‘ya'ya, kamar iyaye, duk suna cikin ulul arham, da ‘yan uwa maza da ‘yan uwa mata duk suna cikin ulul arham. Babanka da mamanka, wannan ai kaga haifayya ta haɗa ku. Babanka shi haife ka, mamanka ita ta naƙudarka. Ɗan uwanka ubanku ɗaya ko uwarku ɗaya, ‘yar uwarka ubanku ɗaya ko uwarku ɗaya, waɗannan su ne ulul arham, waɗannan abu guda huɗu. To waɗannan a wajen gado aula bi ba'dihim, wato ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, wasu su suka fi wasu a cikin littafin Allah, wato a wajen rabon gado. Abinda ake nufi da almu'minina da almuhajirin, sauran waɗanda la tarbitu, wato babu rabti, babu haɗi tsakaninka da su wajen dangantaka, babu rabitatul qaraba a tsakaninka da su, su ne almu'minina wal muhajirin in mun fassara haka. In kuma muka tafi a zahirin lafazi, almu'minina wal muhajirin. Imam Ibn Kathir ya ce Ibn Abi Hatim ya fada hadisi daga Zubair ibn Awwam yake cewa Allah ta'ala ya an saukar da wannan aya mu akan mu ne, mu ma'ashar Quraish wal Ansar, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Yace saboda mu Qurayshawa yayin da muka zo Madina, mun zo Madina ba mu da komai, muka samu mutanen Madina ni'mal ikhwan, ma dalla da yan uwa mutanen kirki irin mutanen Madina. Muka yi yan uwantaka da su, Muka zauna da su, muka ƙaunaci juna. Ya ce da ta kai ga ‘yan uwantakan da muke da mutanen Madina har mukan ce masu gaje mu in mun mutu. Ka ji ba? Ka ce wa abokinka na Madina da ya karɓi bakuncinka da kabaro Makka, tun da yanzu musulunci ya kawo ka, in ka zo ka, in ka mutu ya gaje ka. To shine Allah ya gyara wannan, ya ce a wajen gado wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Danginku na jini in an zo maganar rabon gado, to su su cancanta su ci gadon junanku kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah. Sai ya ce sai muka koma zuwa ga rabon gadon mu da Ƙur'ani ya tabbatar mana. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kenan wannan aya tana nuna mana shi gado ana cin gado ne wanda ya fi kusa da mamaci shi yake cin gadonsa. Wanda ya fi kusa da mamaci shi yake cin gadonsa. Kusa da shi a jini, ba kusa da shi a ‘yan uwantaka da abokantaka da zaman gari ba. Allah ce wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Afwan, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Haka ayar take. Kenan kun ga wannan ayar irin waccar ayar ne. To sai Allah ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Wannan istisna'i ne munqati kamar yadda wasu malamai suka ce an taf'alu mubtada, khabar din sa mahdhuf ne. Abinda ake nufi da bil kitab, kana dalika fil kitabi masdura. Wannan a rubuce yake fil qur'ani kenan. Alkitab ana nufin alquran, ko kuma ka ce fil kitabi mastura, fil lawhil mahfuz mastur. Haka yake a rubuce a cikin Allahu al-mahfuz. Abinda dai ayar take nufi, dangin ku na kusa da ku na jini, sashin su da sashe a wajen rabon gado shine su suka fi cancanta da juna sama da 'yan uwa wanda ake tare zaman gari, wanda ake tabadul manafi. Wannan aulawiyya da fifiko abu ne da Allah ya tabbatar da shi a cikin ayoyi na Alkur'ani, ayoyin da suke magana akan rabon gado, kamar yadda Allah ya bayani dalla-dalla cikin suratu An-Nisa. Allah ya yi rabon gado, ya raba wa magada gado tsakanin makusantan mamaci. Dole sai wanda yake da dangi da mamaci kusa na jini. Ina fata ana fahimta. Da haka kaga da wannan rabo kenan su suka fi cancantar su ci gadon ɗan uwansu idan ya mutu, ba abokin zaman gari wanda ya kyautata masu ba. Wannan hukuncin shari'a kenan idan dai muminai za su bi wannan hukunci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kuma abu ne da yake rubuce a cikin ainihin wato littafin Allah. Kana zalika fil kitabi mastura. Wannan illa an tafalu ila awliyaikum ma'rufa, shi kuma yana bayani ne akan sai dai za ku yi sadaka. Wannan ba laifi, wanda bai zai shiga da ka ba kai mai sadaka. Ka ba shi gida, ka ba shi motar haya, motar hawa, ka ba shi jari, ko da baya cin gado, ko kai masa wasiya ka ce jama'a wane wane baya cikin magadana, amma da shi muka yi wahalar dukiyata, wane wane amini na ne, tare neman kuɗi Allah ya bani shi bai bashi ba. Don Allah idan na mutu, ya ku magadana, ina yin wasiya don Allah a bashi kamar miliyan 1000 a cikin dukiyata, a ɗan tsakuri kaɗan kamar miliyan 1000. Ina fata ana fahimta. To wannan illa an tafalu ila awliyaikum ma'rufa, ai ɗan tsakura ne ai, mai ba da miliyan 1000 ai Allah ganin kimarsa da darajarsa ko cikin yaran gida. Yanzu misalin ɗan yayanka bai zai gaje ka ba, ɗan ƙanwarka bai zai gaje ka ba, ɗan innarka bai zai gaje ka ba, ɗan abokinka da yake wurinka bai zai gaje ka ba, amma ya maka hidima. Sai kaga mutuwa ta zo maka, to za ka iya barin wasiya ka ce kana gaya wa 'ya'yanka ko da wane baya cikin magadanka, dan baya cikin ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. To kana so da Allah gidanka na kaza a bashi, motarka ta kaza a bashi, a bashi jarin miliyan kaza. Wannan illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kenan. Wannan duka ba laifi a iya. To sai Allah ya ce mai kuma na.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Na'am. Na'am.
يا
Kai, yayi haka birki. Ai na'am, na nufin da kaina nake ba da kai nake. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana bayani ne akan alƙawari da ya ɗauka daga annabawa gaba ɗaya da kuma kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Nuhu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa ɗan Maryam. Yace wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, mun riki alƙawari mai kauri tattare da su. Abin da ake nufi da al-misaq a larabci shine al-ahdul muwassaq, alƙawari al-muwassaq al-mu'akkad, alƙawari tabbatacce mai ƙarfi wanda yana da ƙarfi, yahmilu ma al-shidd aw ar-rabt ko ash-shadd war-rabt ala shay bi quwwati wa ihkam. Tuna ya kai wannan annabi lokacin da muka riƙi alƙawura daga dukkan annabawa. Wani irin alƙawari? Alƙawari mai ƙarfi. Menene alƙawari? Mun ɗauki alƙawari cewa za su isar da saƙon abin da muka aiko da su da shi na shiryar da mutane. Sannan kuma sun yi alƙawari za su umarce su da ikhlasi, su yi wa Allah bauta shi shi kadai. Sannan kuma mun yi alƙawari da su kowane annabi ya gaskata ɗan uwansa, kan wani annabi ya ƙaryata ɗan uwansa a cikin usulul shari'a wa wato makarimul akhlaq, asalin shari'a da kuma kyawun ɗabi'u manya-manya. Kamar yadda muka riki wannan alƙawari daga gare ka kai ma ya Muhammad, bayan waɗancan annabawa da kuma irin su annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da su Annabi Ibrahim, irin wannan alƙawarin duk su Allah ya riƙa da su da Isa ɗan gidan Maryam. To wai me yasa Allah ya keɓance waɗannan annabawa da kira? Don su kaɗai ne annabawa? A'a. Ai Allah ya riga ya faɗa. Wa idh akhadna minan nabiyina, Allah ya riƙa daga annabawa duk waɗanda ba annabi ba faɗi sunan su ba a cikin nan, to suna cikin me? Annabiyina farko ke. Waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya nuna maka falalarsu. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, su ba a faɗi sunansu ba, to sai aka fara faɗan sunan manya-manyan a cikinsu. Wa minka, kai Muhammadu, ka duba dan girmamawa ma Allah bai faɗi sunan manzon Allah ba sai ce wa minka. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma kaga da ya zo kan Nuhu sai faɗi sunan shi, da Ibrahima da Musa da Isa. Wannan shine dalilin da ake cewa kuna ji ana cewa ulul azmi minar rusul, manya-manya cikin manzanni su ne waɗannan ai. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, kaga nan Muhammad yana cikin ulul azmi babban kenan. Wa min nuhin ulul azmi minar rusul, wa Ibrahima ulul azmi minar rusul, wa Musa ulul azmi minar rusul, wa Isa ulul azmi minar rusul. Allahu akbar. Waɗannan Allah ya ɗauki alƙawari mai ƙarfi a kansu su isar da kalmar Allah a wajen da'awa, kuma alƙawarin da yake kansu ya fi na kowa girma, shi yasa aka kira su daban. Wannan yana nuna ƙarin falalar manzon Allah sallama da waɗannan annabawa akan jami'ar anbiya. Imam al-Alusi da ya zo ƙara bayani sai ce kar ku damu dan kun ga an gabatar da annabi Nuhu a cikin wannan sura. Wala yadurru taqdimu Nuha alayhi salatu wassalam a cikin suratu Shura. Ai a nan an ce wa minka wa min Nuhin ko? Ina fata amma sai aka kawo Nuhu kafin aka kawo Ibrahim. A Shura ma haka ya zo, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka. A Shura Sai aka fara kawo Nuhun kafin a kawo annabi ma. Ku lura, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka. Kaga sai da aka kawo Nuhu sannan sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka ce li kulli maqamin maqal? Kowane wuri akwai irin zancen da ya kamata a yi da shi. A cikin Suratu Shura ana bayani ne akan addinin Musulunci a asali, a tushe. An gane ko? Idan ka lura a nan gurin, Annabi Nuhu ai ya daɗe ko? Ko ba kamar yan shekaru. Ai shara'a lakum ad-din al-asil alladhi bu'isa alayhi Nuhu fil ahd al-qadim. Sura Shura kenan. Ana muku bayanin addini na asali wanda aka turo Annabi Nuhu a kansa. Da ɗanɗan annabi. Kuma wannan annabin dai sai aka dada turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fil ahadil hadith. A farko an turo Annabi Nuhu, a bayansa kuma sai aka turo Annabi Muhammad. Kun ga bayani ake akan addini. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Kaga ai Nuhu ya riga Annabi Muhammad zuwa. To ana bayanin irin addinin da ya taho da shi da kuma wanda aka ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma aka samu annabawa a tsakaninsu. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah tabaraka ta'ala ya ce mun riga da gare su alƙawari mai kaurin gaske. Kamar yadda ya ce akhadna minan nabiyina mithaqahum, dan a nuna mana girman alƙawarin da aka karɓa. Ai akhadna min ha'ula'i al-anbiya'i ahdun azimun azimun sha'an. Mun karɓi alƙawari, mun riƙe alƙawari mai girman sha'ani. Balighul khuturati, mai hadari ƙwarai da gaske, rafi'ul miqdari, mai wato kadari mai girman gaske. Liyas'al as-sadiqina an sidqihim, masu gaskiya su tambayi gaskiyar waɗannan mutane. Wannan yana da alaƙa muta'alliqun ne bi akhadna, ko kuma abin da ake nufi da as-sadiqin ana nufin annabawan da Allah ya karɓi alƙawari a gare su. Da haka Allah ya aikata wannan ne liyas'ala yawmal qiyamati anbiya'ahu an kalamihim as-sadiq alladhi qaluhu liaqwamihim. Annabawan Allah a ranar tashi alƙiyama su tambayi labari na gaskiya da suka gaya wa mutanensu waɗancan annabawa da suka gabata, da kuma matsayin waɗannan bayan Allah madaukaka. Menene hikimar wannan tambaya? A tambayi wai masu gaskiya su tambayi halin waɗannan mutane, bayanin waɗannan ulul azumi, irin wa'azin da suka yi wa mutanensu don a girmama su, sannan wanda suka ƙaryata su kuma a kunyata su. Idan ku kun ƙaryata Annabi Muhammadu, kun ƙaryata Nuhu, kun ƙaryata Musa, kun ƙaryata Ibrahim, kun ƙaryata Isa dan Maryam, to liyas'al as-sadiqina an sidqihim, a tambaya a ji gaskiyar su. In kuna ganin ƙarya ne, ai duk mutanen arziki, mutanen kirki sun san waɗannan annabawa masu gaskiya ne. Wa'adda lil kafirina azaban alima, Allah ya tanadar wa kafirai azaba mai raɗaɗin gaske, waɗanda suke ƙaryata Allah, suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya girma wannan annabawa da gaskiyarsu wajen isar da saƙon Allah, ya kuma wulaƙantar da kafirai da tozarta su saboda ƙaryata annabawan da suka yi, suka kauce daga da'awarsu. Wannan aya ta haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Sawabun azim lis-sadiqin, babban lada ga masu gaskiya, da kuma azabun alim lil kafirin, azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe, na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Na'am.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Na'am.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها.
Na'am.
ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار.
Na'am.
وكان عهد الله مسؤولا.
Wannan sabon karatu ne, muna fatan Allah ya sa mana albarka cikin abin da za mu yi sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.